الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. A yau bayan hutun maulidi mun dawo kuma kan karatunmu na da muka saba yi Asabar da Lahadi, wanda yanzu za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Munyatul Murid na Shi Muhammad ibn al-Arabi as-Sa'ih, Allah ya ƙara masa yadda, wanda muna cikin inda yake bayani akan faɗin shi mai Munyatul Muridi, inda yake cewa wa fi yawmil isnin awul juma'a ra'i yadkhul gadan fil janna bila hisabin la wala iqabin bal huwa aminun min al azabi. Na'am, wato yana magana akan wato ganinsa sayyidina radiyallahu ta'ala anhu sababi ne na sa'ada kuma wanda yake kai mutum ga shiga aljanna. To yana cikin bayani akan wannan. Na muje.
وهذه المقيدة باليومين لما يشمل كل من رآه ولو كافرا.
Yake cewa wannan ƙayyadewa da aka yi da kwanuka ƙwaya biyu shine ranar Litinin, ranar Juma'a, da yake cewa ya ra'i ya janna, da abin da ya tattare cewa duk wanda ya gan shi walau kafiran, ko da kafiri ne.
ويؤيد هذا ما أخبرنا به غير واحد من خاصة أصحاب سيدنا رضي الله عنه.
Yake cewa abin da wani ɗaya daga cikin keɓantattun sahabbansa sai na radiyallahu anhu ya ba mu labari yana ƙarfafa wannan.
هو أن يهوديا كان يخيط للشيخ رضي الله عنه ثيابا.
Cewa akwai wani Bayahude ya kasance yana yin ɗinki ga Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu.
فجلس بإزائه بعض الأصحاب وتحدثوا بهذه الكرامة بينهم.
Ya ce sai wasu shashin sahabban Shehu Tijjani sai suka zauna a daura da shi wannan Bayahuda, wata haddasu bi hazili karamati, sai suka dinga yin zance, suka dinga zantar da wannan karama.
فسمعهم اليهودي من غير أن يلقوا إليه بالا.
To sai wannan Bayahudan sai ya ji su ba tare da su sun ba shi wani kulawa ma ba, san ma yana jin sa ba, ashe shi wannan Bayahudan ya ji su.
فاحتال بأن أكمل ما كان يخيطه في أحد اليومين الاثنين أو الجمعة.
To fahatala, to sai dabara ta yadda ya cika wannan ɗinkin nasa, ya gama wa Shehu wannan ɗinkin nasa a cikin ɗayan kwanakin nan ƙwaya biyu, shine Litinin ko Juma'a.
ثم طلب ممن كان ينوب عن الشيخ رضي الله عنه في قضاء المآرب.
Sannan sai ya nema gurin wanda ya zamo shine kamar na'ibin Shehu radiyallahu ta'ala anhu a cikin shashin dukkanin biyan bukatunsa.
أن يرفع ما خاطه للشيخ بيده.
Da ya ɗaga, da ya kai shi wannan bihudin yana so abu ɗinkin nan da yawa Shehu radiyallahu ta'ala anhu, to da ya kai wannan abin da hannunsa.
وذكر أنه أراد أن يطلب منه الدعاء.
Ya ambata masa, ya ce a ina son in samu addu'a ne ga Shehu radiyallahu ta'ala anhu.
فشاور النائب سيدنا رضي الله عنه على ذلك وذكر له ما طلبه فأذن له الشيخ رضي الله عنه.
To sai shi wannan mutumin sai nemi shawararsa radiyallahu ta'ala anhu akan wannan, ya ambata masa abin da shi wannan Bayahudan ya nema na cewa yana so ya kai masa ɗinkin da hannunsa.
فأذن له الشيخ رضي الله عنه.
To sai Shehu Tijjani masa izini.
فدخل وجلس بين يديه.
Yake ne je zauna a gabansa wa am'anan nazara.
النظر في وجهه ثم قال له: يا سيدي،
Ya maka duba zuwa gare shi, sannan sai ya ce, ya shugabana,
ها أنا رأيت وجهك وهذا يوم كذا.
Ya ce, to ni na ga fuskarka a yau, kuma yau ranar kaza ce, kamar yau ranar Litinin ce ko Juma'a, to kuma gashi na ga fuskarka.
فدعا له الشيخ وانصرف. فعاد أمره إلى أن مات مسلما.
Shikenan. Shikenan Shehu Tijjani sai masa addu'a, wannan bai Yahudan ya juya. To a ƙarshe kuwa sai lamarinsa ya koma kuma sai gashi ya mutu musulmi. Yawwa.
بعد وفاة سيدنا رضي الله عنه.
Ya ce bayan wafatin Shehu Tijjani shi ma nan bai Yahudan sai gashi ya mutu musulmi, kuma ya riga kuma ya koma zuwa ga Allah. Ladamani sallallahu alaihi wasallama.
لسيدنا رضي الله عنه المؤكد بالقسم.
Wannan duk zamana ce ta annabi wadda take abin karfafawa bil qasam da rantsuwa. Yawa, kaga ƙarshe kuma sai mutu musulmi. Ba wai ana nufin ko kafiri ne sai ya shiga aljanna ba, a ba haka ba ne. Yawa, sai ga Ubangiji kuma daga baya kuma ya shirye shi ya zama musulmi, kuma shi kenan, kuma kaga musulmi kuma ai kaga ane masa raja'in shiga rahamar Allah. To shine abin da ake nufi a nan wajen. Kuma ita irin wannan karama, kamar yadda kullum ake faɗa, ba abu ne wanda yake abin da za a yi inkari a kansa ba. Dukkaninsa gado ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake yi. Yawa, gada ake daga manzon Allah shugaba sallallahu alaihi wasallama. Albarka ana gada albarkar annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar da yake cewa al'ulama'u warsatul anbiya'i, su malamai wanda suka na Allah magada annaba ne. To ba wai ilimin kawai ake gada ba, albarkan ma ana gadarsa. Kamar yadda duk wanda ya zo ya zauna da shugaba sallallahu alaihi wasallama yana mai imani da shi, to kaga ya shiga cikin rahamar Ubangiji, ya samu sa'ada ta duniya da lahira. To haka a cikin bayan Allah akwai wanda yake yin wannan gadan. In dai zaka zo zaka zauna da shi kana mai imani, kana mai gazgatawa, kai ma sai ya zama ka amfana, sai ga Ubangiji ya datar da kai zuwa ga sa'ada. Kuma kaga shi daman kamar da ya tabbata a cikin hadisin Bukhari, kaga yake cewa masal jalisus salihi wal jalisus su'i kamar sahibul miski wa kiyar haddadi. Shi zama da wanda yake mutumin kirki da kuma zama da wanda yake ba mutumin kirki ba, kamar ma'abucin turare ne da kuma ma'abucin irin ziga-zigi ɗin nan na gira. Idan ka zauna da ma'abucin turare, ko bai shafa turaren ba, to za ka ji ƙanshin. Idan ka zauna da inda ake ƙira, ko ba ka yi da wata wuta, za ka ga hasken wuta ko ta ƙona jikinka. To haka shi ma in ka zauna da wanda yake na Allah, mutumin kirki, to wannan abin sai ya nashe ka zuwa gare ka. Kuma duk wannan kuma yana daga cikin babi na shafa'a. Yawwa, babi ne na shafa'a da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake ba wasu daga cikin bayansa a cikin wannan al'umma, kamar yadda ya tabbata a cikin hadisin Turmuzi, hadisi hasani, kaga yake cewa hadisi marfu'i: inna min ummati laman yashfa'u lil qabilati, wa minhum man yashfa'u lil usba, wa minhum man yashfa'u lil fa'am minan nasi hatta yadkhul al janna, aw kama qala alayhi salatu wassalam. Yake cewa daga cikin al'ummata akwai wanda ake bashi ceton kabilarsu gabaki ɗaya, sai a ce duk kabilarsu ya cece su. Yawa, duk sai ya cece su, duk inda kabilarsu. Akwai wanda ake bashi ceton jama'arsa, akwai wanda ake bashi kuma taron mutane da yawa bila adadin, sai a ce duk wanda yake tare da shi ko ya ci da shi ko ya sha da shi ko ya taimaka masa, shi a bashi cetonsa. Akwai wanda kuma ceton mutum ɗaya ma za a bashi hatta ya dukul, duk waɗannan har duk sai ya duk gaba ɗaya sai ya je ya shigar da su aljanna. To shafa'a ce wanda ga to irin wannan babi ne na shafa'a. Wani sai a bashi a ce rana kaza duk wanda ya mu'amala shi an bashi cetonsa. Na'am.
ومثل هذا لا ينكره إلا جاهل بسعة فضل الله تعالى أو منكر لكرامات الأولياء.
Ya ce to kwatancin wannan ba wanda yake inkarin wannan sai wanda ya ce ya jahilci yarwar farlar Ubangiji, ko kuma wanda yake inkarin karamomin waliyai.
فلا عبرة بمن أنكر مثله على أكابر العارفين.
Ya ce babu izina ga wanda ya yi inkarin kwatancin wannan akan wato manya-manyan arifai, manya-manyan bayan Allah.
Dan wani ya zo ya inkarin wannan ba za a yi izina gare shi ba, tunda ai wannan babu wani nassi, wani zahiri na shari'a da wannan za a ce ya zo ya ci karo da shi, babu shi.
فإنكار بعض المترسمين من أهل سجل ما ستا على الشيخ الكبير قدوة الشيخ سيد محمد بن ناصر الدرعي
Kamar irin yadda wato shashin wayanda suke malamai masu rubutu daga cikin mutanen Sajil Masa, irin inkarin da ya yi a kan Shehu Alkabiru, shine ɗan Nasiru, Shehu Ibn Nasir Ad-Dir'i,
فيما كان يذكره للفقراء من كلام الثعالبي رضي الله عنه.
cikin abin da yake ambata shi ga muridai daga zancen Shehu Sa'alibi, Allah ya ƙara masa yadda.
فإنه عن الإمام كان يحكي بسنده إلى الإمام الثعالبي رضي الله عنه أنه قال:
Ya ce domin yana nufin cewa shi yana hakaitowa da sandinsa haƙi zuwa Shehu Sa'alabi, Allah ya ƙara masa yadda, cewa ya ce,
من رآني إلى سبعة ضمنت له الجنة بشرط أن يقول كل لمن رأى أشهد أني رأيتك فيشهد له.
ya ce shi ne abin da ya hakaito daga Shehu Sa'alibi, shi ne yake cewa wanda ya ganni har zuwa hawa bakwai, to wannan ya samu lamanar shiga aljanna, amma da sharaɗin ya ce wannan kuma Shehu Sa'alibi an zan ya zo tun kafin Shehu Tijjani, yake cewa da sharaɗin ya ce shi wannan ya ce to ka shaida na ganka, wannan ya ce ni ma na ganta na ganka. Shehu dai dan Nasiru wannan wanda shi wannan UC yake bansa a cikin daliya ko wannan gausi. Na'am. Fakana Shehu Ibn Nasir da zukuru zalika ala tariqi yawa
طريق الترجية ولئلا يفوت المسلمين ذلك الخير.
yake cewa to kaga wannan duk irin wannan yana faɗarsa ne na babi na sa rai. Wannan abin da kake ji daga gurin shashin arifai abu ne yana daga cikin kuma babi na sa rai, kyakkyawan zato ga Ubangiji. Ba wai abu ne wanda za a ce sun yi yanke da shi ba, abu ne wanda yake na kyakkyawan zato. Muna sa ran duk wanda ya zo ya zauna da mu zai zama mutumin kirki. To sai abin ya fito a lafazi sai ka ji uwa abu ne kamar sai ka ga uwa yanke suka yi, amma abu ne wanda ake na sa rai, tunda ai shi Allah fa'alul lima yuridi ne. Yawwa, ba abin da ba a yi wa Allah dole akan dukkanin al'amuransa, to abu ne na sa rai. Kaga hadisin Muslim yake cewa la yamutu ahadukum illa wa huwa yuhsinu zanna billahi. Kada ɗayanku ya mutu face yana kyakkyawan zato ga Ubangiji, kyakkyawan zato ga Ubangiji. Shine kaga Imamun Nawawi yana cewa ma'anar yana kyakkyawan zato ga Ubangiji, ya dinga sa ran yana yaƙinin cewa Ubangiji zai masa rahama. Me ma'ana zai masa rahama? Zai sa shi aljanna. Yawwa, zai sa shi da rahamana. Shi ne kyakkyawan zato ɗin. Yawwa, ka yi kyakkyawan zaton cewa duk wanda su wannan suna kyakkyawan zato da duk wanda misali ya gan shi, shi mai irin wannan martaba, to zai samu shiga cikin rahamar Ubangiji. Kyakkyawan wannan ko kyakkyawan zato kuma abu ne wanda yake shari'a ta yi umarni da yin wannan abin, wanda har shi Nawawi yake cewa ya ce babi na kyakkyawan zato mutum kuma yana tadabburin irin zancen Ubangiji da kuma hadisai na shugaba sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan kyakkyawan zato. Yawa, inda kai ana inda zanna abdi bi, ina nan nan ga zaton bawa na, duk yadda ka zato Ubangiji sai ka same shi a haka. Na'am.
أن حققه الله تعالى.
Ubangiji ya tabbatar masa da wannan.
فقالوا هذا يوقع الناس في الأمن ووقعوا فيه وكتبوا في ذلك كراسة.
To su sashin mashi inkari suka ce wannan yana afkar da mutane a cikin amnu, sai suka afka a cikinsa.
وكتبوا في ذلك كراسة.
Na'am.
فقيض الله لها من نقض باطلها عروة عروة.
Na'am, zakar.
ذكره العلامة المحقق أبو علي اليوسي رحمه الله تعالى.
Matsaya a nan. Ka kira.